Mu masha Allah. To, alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, na Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki, tsohon kwamishina mai kula da ƙananan hukumomi a nan jihar Bauchi, kuma mu 'yan jam'iyyar PDP.
Yau kuka fara gabatar da shaidu a gaban kotu. Me za ka ce game da wannan?
A gabatar da shaidu ba yau muka fara ba, tun jiya ainihin wato lauya mai kare zaɓe daga ɓangaren INEC jiya ya gabatar da nasa, yau kuma muka ci gaba wadda ainihin mai kare lauya mai kare wanda ya ci zaɓe, gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir, wato SAN Chris Uche, ya kawo tare da ainihin kuma professor, shi kuma mai kare wato muradin jam'iyya na PDP dangane da ainihin wannan zaɓe. Yau sun kawo ainihin shaidu. Shaidu da suka kawo guda ɗaya ne tak wanda ya ishe mu gabaki ɗaya. Shaidan da za a ɗebo su rutututu babu rutututu, guda ɗaya aka kawo shi shaida wanda ya wakilci wato ainihin kare cin zaɓen mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir, da kuma ainihin jam'iyyar PDP a jihar nan, jihar Bauchi, wadda shine Right Honorable Distinguished Faruk Mustapha, shine Director General na ainihin zaɓen mai girma gwamnan jihar Bauchi. Kuma dukkanin abin da suke buƙata don ya tabbatar na sahihancin cin zaɓen nan wadda an yi shi zaɓe wato wadda ake kiransa free, fair, credible, transparent, acceptable, shi aka yi shi a jihar Bauchi. Don haka ya ba da duk wata amsa da ake so. Allah ya saka masa da alkhairi. Don haka an riga an rufe ƙofar ba da shaidu ga baki ɗaya daga ɓangaren su dama tun satin da ya wuce. Mu kuma bugu rana ɗaya muke yi dama a rufe. Na gaya muku cewa Sanata Bala Ƙaura dama cin zaɓensa kife ɗaya kwala ya yi musu. Don haka gap ɗin ba ƙaramin gap ba ne, balantana a iya inda za a cike gibin. Don haka yana son tabbatar muku an rufe, yanzu sai abin da ake kira written address da za a yi shi nan gaba, wadda lauyoyi za su zo su buga ranar ainihin 16 ga watan 8 in Allah ya kai mu. Daga yau sai ranar 16 ga watan 8, wato watan August, za mu dawo nan don a ci gaba da ƙarasa abin da ya saura na murkushe gaskiya ta tabbata ga gaskiya. Amma muna so mu tabbatar muku zaɓe dai tun daga kamfen ko kun san cewar ta nuna cewar za a ci zaɓe, kuma muka zo zaɓen ta tabbatar mun ci zaɓe. A kotun ma za ta jaddada cewar an ci zaɓe, domin da aka sanar da cewar an ci zaɓe, inda ba zaɓe da aka yi na kirki ba da an yi kone-kone. Akwai inda aka yi ihu? Akwai inda aka yi kone-kone? Wannan shine muke cewa credible, acceptable, fair and transparent. Muna fata Allah zai taimake mu. Ai abin da ya jawo mu ƙarfin gwiwa akan wannan shine bisa ga yadda ya zamanto aka gudanar da shaida kwakwara guda ɗaya wanda ya yi musu kifa ɗaya kwale, kuma ya amsa duk wata irin tambaya da ake so a yi masa. Don haka an riga an idar, shi ya ba mu ƙarfin gwiwa cewar in Allah ya so ya yarda, daga ƙarshe abin da zai fito da izinin Allah shine za a jaddada Sanata Bala Abdulkadir ya lashe zaɓensa ainihin da aka yi na watanni da suka wuce kalau ba tare da wani girgiza ba. Da yardan Allah muna da ƙarfi, za a sake jaddada shi ne ya ci zaɓe. A wancan karan fa da aka yi zaɓe da ƙuri'a 14,000, amma ba a iya an ƙwace ba, barantana wannan kusan ƙuri'a 100,000, me za a iya yi? Don haka muna jaddada wa 'yan jihar Bauchi, musamman 'yan jam'iyyar PDP da magoya bayan Sanata Bala Abdulkadir, a ci gaba da addu'a, kuma muna tabbatar musu babu abin da zai shafi ainihin cin zaɓen nan. Cin zaɓen nan ya riga ya tabbata, Allah ya riga ya yi, kuma gaskiya ce kan gaskiya ta tabbata. Jam'iyyar PDP ta lashe zaɓe tun daga shugaban ƙasa, ita lashe a jihar Bauchi, sanatoci mu muka lashe a jihar Bauchi, House of Reps mu muka lashe a jihar Bauchi, 'yan majalisun jiha mu muka lashe a jihar Bauchi, kuma na gwamna ne a ce ba zai lashe ba? Mutumin da ya yi aiki, ya tabbatar da aiki, ya yi adalci, ya kyautata, kuma a ce wai mutumin nan ya zama to har ana kwankwantar cin zaɓe a gare shi, Sanata Bala Abdulkadir ya ci zaɓe insha Allahu. Sai dai kawai a tabbatar rana ce kawai ta saurar da za a sake jaddadawa, domin akan ce mutsumayi lokacin da alkalai za su yanke hukunci, amma fa ta tabbata alkalan su sun riga sun sani sun.